Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 13 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. Mutane da yawa suna dakon safiya ta yi saboda wannan faifan bidiyon ya sauka. Kwarai ko da gaske. Saboda akwai abubuwan da suka faru a birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, filin wasa na Wanda Metropolitano. Tabbas Barcelona ta ji jiki a wannan wasan ƙwarai da gaske. An murza leda a wannan karawa, amma fa Atletico Madrid ita ce ta murza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan wasan da suka taka a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Babana, an ji jiki ba, billahi lazi in ga maka gaskiya, an ji jiki a cikin wannan wasan. Ido ya rina fata. Ido ya rina fata dan mai horaswa Hansi Flick da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bar shi ne kawai da ƙorafi tare da kare ɗan wasansa bayan karkare wannan kara. Za mu dubi wasan dole mu, za mu dubi bayanai mataki bayan mataki, dalla-dalla, domin ganin cewar mun warware ba'asi dangane da wannan karawa da Barcelona ta karɓi kashin a hannun ƙwarai da gaske a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Wannan ko damun Faransa ma ni ne ma za a ci masa, ko kuma sussukan wake ɗan wuri ne, ni ban ma san masa ba, saboda dukan akwai mamaki a cikinta, akwai abin dariya a ciki, akwai kuma abin al'ajabi a cikin wannan al'amarin gabaki ɗaya. Duk dai za mu warware bayanai idan muka dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tunda daga nan za mu faro dole mu gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, kafin kuma daga bisani mu dangana ƙasar Ingila. Su manya 'yan adawa sun zo suna ta bayani, ina ga maka manya, ka rubu da manya manya. Ɗan adawan Arsenal na ƙarshe ya yi bayani dalla-dalla kan karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, ya taso su a gaba. Ya ce wai a daidaita sahu, ni kuma nace masa to shikenan, a haɗa diga-digai. An tashi 1-1, kunnen doki aka yi, an raba gari karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. Kuma yanzu ya tabbata cewa tazaran maki 4 ne kacal tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier. Na ga magoya Arsenal suna bayani kamar sun haƙura da kofin. Da yawa daga cikin su cewa suke su sun amince yanzu cewar wannan kofin ta tafi, ta tafi, magana ya riga da ya ƙare, ya yi wuri. Ana zancen wasanni 12 ne tukuna, alajin Allah, ka tsaya tukuna ka gani. Ka tsaya ka gani a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ko shakka babu, tunda su ne inda za mu mai da hankali a cikin wannan faifin bidiyo ƙwarai da gaske. Akwai 'yan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Liverpool da Real Madrid, wanda a manyu zance ne na maganar sabon mai horaswa da suke ƙoƙarin kawowa domin ganin cewa ya karɓi aikin horas da ƙungiyar dindindin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sansanin Liverpool akwai bayani kan ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool, sabon tarihi da ya kafa a wannan gasa, yayin da sansanin Real Madrid magana ce ta raunukan 'yan wasa. Kylian Mbappe, ƙwarai da gaske akwai bayani kan rauninsa tare da Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid, da kuma ba'asi daga bakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino kan maslaha da aka samu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan maganar gasar cin kofin Super League da ƙungiyar ta Real Madrid ta ajiye a daidai wannan lokaci. Duk zaka ji cikakken bayani idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Amma yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona birnin wato Madrid ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan gabar, tunda a nan ne aka jika masa aiki ko shakka babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan shine karo na farko da aka tafi hutun rabin lokaci Barcelona an zira mata ƙwallaye huɗu, kamar yadda bayanai suka tabbatar, cikin shekaru 73. Lokaci na ƙarshe da aka yi musu haka, Madrid ne suka musu irin wannan tsiyan. To yanzu gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ita ma ta ɗan ɗana nata ko shakka babu a wannan wurin. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona, a da sanyin safe akwai wasu bayanai da nake gani wanda ake cewa tun zuwansa ƙasar Sifaniya, a wasa da ya fafata na kofuna gabaki ɗaya, kunnen doki kaɗai guda ɗaya kacal a ƙasar Sifaniya a kofunan cikin gida. Kunnen doki da ya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid kakar da ta gabata da suka tashi 1-1 a wannan wasa, ko in ce 4-4 kai afuwa, a filin wasa na Camp Nou. To a wannan karan, afuwan, ba Camp Nou ba, wancan filin wasan su na wucin gadin. A wannan karan Atletico Madrid ƙwallaye huɗu ita kaɗai ta zara su, bata bari Barcelona ta zara mata ƙwallo ko guda ɗaya a cikin wannan wasan ba. Bayani shine an tambayi Flick, shin wannan wasan shine mafi muni a tarihinsa? Flick ya ce a'a. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan shine wasa mafi muni a tarihin mai horaswa, kamar da ya bayyana ko shakka babu. Maganar gaskiya shine ko Billahi lazi, na minti ɗaya Atletico ba su raga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Sun musu mugun duka ne kawai a cikin wannan wasan, ina ga maka. Sun musu matsar man gyaɗa ne. Billahi lazi, shaggen duka suka musu, suka casa su cikin kwanciyar hankali kawai aka wuce wajen gaba ɗaya. Wallahi na ga maka ba su ɗaga musu kafa ba ko na minti guda, ina ga maka. Ka san wannan dukan me ake kiransa? Ka san damun kunun almuru shi suka musu wallahi tallahi. Ana cewa wai kunun barira da almuru, to abin da suka musu kenan billahi lazi. Na minti ɗaya ba su ba su dama sun sha iska ba. Kawai matsi su suka dinga rugurguza musu lissafi. Kaga wannan 45 farko a tarihin Atletico dole ta samu wurin da za ta rubuta bayani kan yadda suka taka rawa a mintuna 45 farko a cikin wannan karawa. Sun yi amfani da salonsu, sun yi wato fito da nakasin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan salon da suke amfani da shi na Highline ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. Abin da suka ke na fa salon suka amfani da shi. Ka san shi mai horaswa Diego Simeone yayi bayani da yana yi kamar yana zuga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick kan wannan salo da yake amfani da shi tun zuwa sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace ai tun zuwan sa yayi ƙoƙari, kasada suke yi, Highline ɗin da suke bugawa, lissafin kuma yana musu kyau kuma tana kai musu. Ba san ya zo da shirinsa ba. Kuma da ya tashi ko ƴan wasan da ya ɗiba ƴan wasa ne waɗanda suka dace da abin da yake so yi. Kaga Ademola Lookman ɗan wasan gefe ne dama, sai ya tafi gefe abinsa. Ɗansa Simeone, shi Simeone ɗan kasan akwai ɗansa ai da ya buga da yake buga musu, shi ma ya saka shi a gurbin da ya dace da shi ɓangaren gefe. Kwarai ku da gaske, Antoine Griezmann sai aka tsoma shi a gurbin lamba 10 shikenan. Abin da suka kenan ba, waɗannan suka buɗe filin, Antoine Griezmann ya shiga tsakiyar filin haɗa damarmaki, ba ma wani zance. Tunda sun sani a tsakiyar filin Barcelona ɗan wasan ta da take da shi wanda shine gwarzo wajen riƙe wasanni, ɗan wasa Pedri baya cikin wannan wasan. Sun san za su iya riƙe tsakiyar filin cikin kwanciyar hankali idan dai sun sa kuzari sun kuma ƙara zafin nama a cikin wasan su. Abin da suka kenan shikenan, daga nan Barcelona kawai sai ta ɓace a cikin wannan wasa, sai suka rasa ma menene abin da suke buga. Shi yasa fa har ya zama na cewa a matakin da mai horaswa Hansi Flick ya sauya Marc Casado, ya cire shi ne kamar da faɗa saboda katin gargaɗi da aka bashi. A koda yaushe abu yana iya faruwa, matsala tana iya faruwa saboda zafin da wasan yake da shi, a bashi jan kati dan yana iya duka. Don ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta riga ta fito da nakasin Barcelona ne karar a fili, ta buɗe wasan gaba ɗaya wanda komai na iya faruwa, kuma Casado yana iya duka ɗaya a sallame shi gaba ɗaya cikin wannan wasa. Dabara ce Flick, kuma gashi ba wai yana da isassun 'yan wasa ba ne da zai yi sauye-sauyen da yake buƙata domin ganin cewa ya yi ƙoƙarin sauya wannan wasa gaba ɗaya. Babana, Atletico Madrid sun murƙushe wuyan Barcelona mintuna 45 farkon na, ina ga maka. Billahi lazi, sun niƙa su ne da kyau a cikin wannan wasa, sun musu niƙan laushi da hantsi. Wallahi niƙan laushi suka yi musu da hantsi kawai cikin kwanciyar hankali, suka jijjiga musu lissafi gabaki ɗaya tare da kora su gida da ƙwallaye huɗu a cikin wannan mintuna 45 farkon, ko shakka babu. Ƙwallo na biyu da Atletico Madrid ta zira a wannan wasan shine kai tsaye gwada maka abin da mai horaswa Diego Simeone ya zo da shi cikin wannan wasan. Ai kaga mai tsaron ragar da ya timo ƙwallon daga can baya wa Lukman. Lukman sai ya riƙe, sai jira suka zo da wala ni a cikin raina cewa nake zai tasa ta tafi gaba ne. Dan dama damuwa na ni ya sha ƙwallo ne, dan ɗan Najeriya ne namu ne. Sai na ga ya tsaya, nace to wannan watakila yana da wani lissafi da ke so. Kaga suka tafiyar da ƙwallon a hankali hankali har aka maida ita ɓangaren su Antoine Griezmann, aka dada ƙwallon wa Griezmann ya gara ta a zare. Zaka ci wannan irin cin ƙwallon sauƙi ke da shi babana. In ka san ƙwallo ka san wannan iyawa ne zunzurutun ta kawai ta yi magana a wannan wurin da ɗan wasa Antoine Griezmann ya nuna wannan ƙwallon da ya zira. Ƙwallo na uku da suka zira, kaga duk ƙwallon lissafi ake ana harka. Babana, Barcelona sun sha wuya cikin wannan wasan ba. Duk wani ƙwallo da zaka iya tuna a cikin kanka zaka ga kawai an nuna musu cewa wannan wato salon da suka yi amfani da shi shine inda matsalar take. Kuma kaga tun daga mintin farko a cikin wannan wasa, kuskuren da mai tsaron ragar Barcelona ya Joan Garcia shine abin da ya sa wannan wasan ta rikice gaba ki ɗaya. Da tun daga nan sun gane matsin lamba na magoya baya da suke ihu a filin wasan ya riga shiga cikin dan kan dan wasan. Abin ya bani mamaki saboda na san ya je filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol da suka yi masa ihu, ya kwantar da hankalinsa ya buga ƙwallo, amma nan ya bari matsin lamban ya hau kansa, ya tafka kuskure tun daga mintin farko, shikenan sai ruɗe kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid suka dinga danna masa matsin lamba, suka dinga cusa mar matsin lamba, ya dinga sallama komi da komi, yana ba da dama kawai ana ta zira masa ƙwallo. Da aka tafi hutun rabin lokacin nan ba da Buhari Lawan yana bayani, shugaban magoya bayan Barcelona ba na ya ɗauko bindiga, shi kuma yana ƙoƙarin goge ta, yana magana duk wanda ya ƙara magana zai harbi. Na ce ikon Allah, wuri ya wuri ba na zaro bindiga. A to sai wuri ya wuri ba na ga maka billahi lazi. Alhaji Aliyu Salamu ta shi ma yana maganar shi zaki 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 ba, kawai sai fara jawabi fa an samu damuwa gaskiya.
Saboda an samu matsalar ne ƙwarai da gaske. Ina ganin su Elias Awwal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ka Elias ba shi da mutunci wallahi tallahi. Elias ya ce wasan ba aikin banza ne ga baki ɗaya ta. Wasan ba abin da ya faɗa kenan, ni ko mene ne faɗa ni ba. To Barcelona sun ji jiki ne. Ba wanda ya taɓa tsammanin Atletico Madrid za su jika musu aiki kamar yadda suka jika musu a wannan mintuna 45 na farkon. Ƙwallaye sun yi yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Amma da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, Barcelona ta sauya lissafi. Ka san me cuce ta? Ƙwallon da ta zira wanda aka dakatar da wannan wasan gabaki ɗaya. Dan sun sauya ababe gabaki ɗaya bayan hutun rabin lokaci. Sun nuna cewa kamar sun da neman wasanni bayan hutun rabin lokaci a cikin wannan gara ƙwarai da gaske. Nan ne nace to yanzu a yi ƙwallon. Don ko da aka tafi hutun rabin lokaci, na ga Buhari Lawan da ya tuntuɓe ni, na ga wa bana shi da kansa, hatta shi zaki da yake bayaninsa na ga masa, na ce masa Barcelona zai wuya idan ba zara ƙwallo ba a cikin wannan wasan. Zan ji mamaki 100%. Amma kuma a daidai lokacin da kake ƙoƙarin gina kanka a cikin wasa, in ka samu irin tsaikon da suka samu bayan wannan ƙwallon da aka tsaye ana ta bincike a kanta, dole ko menene yanda kake ƙoƙarin gina kanka akai ya riga gudu ya barka. Shi yasa idan ka lura Frenkie de Jong tsalle tsalle ke saboda akwai sanyi, baya so sanyi ya shiga jikinsa domin ganin cewa ya dakatar da shi. 'Yan wasan Barcelona sun ci gaba da buga ƙwallo a cikin wasan saboda ba sa so ɗumin da suka da shi gudu, amma kuma an daɗe ya yawa, dole wannan ɗumin zai gudu. Kuma bayanin shine ko wannan ƙwallon da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Pau Cubarsí ya zira a raga, har yanzu akwai alamomin tambaya akan wannan ƙwallon. Ni shine abin da yake damuna har yanzu, saboda ƙwallon an bayyana cewa shi na'urar semi automated ɗin da ake amfani da shi wai ya samu matsala. Ba a samu an yi wannan binciken da wannan na'urar ba, sai dai su a ɗakin na'urar VR ɗin suka zana layin da kansu domin ganin cewa sun tabbatar da wannan ƙwallon akwai satar gida a cikinta. Ni dai na gagara ganin satar gidan sai da suka zana layin ne tukuna da gani. Kuma ɗan wasa Pau Cubarsí ba shi ba ne a satar gidan, Robert Lewandowski da ya dawo da ƙwallon ɓangaren shi Pau Cubarsí shi ne ke satar gida kafin Pau Cubarsí ya zira wannan ƙwallon a raga. In dai har Lewandowski yana satar gida, tabbas wannan ƙwallo bata ci ba ko shakka babu. Amma kuma lokacin da aka ɗauka mai tsayi ba a yanke hukunci tare da ba da tabbaci kan abin da ya faru a cikin wasan ba, shine abin da ya katse ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Da a ci ba a ba da ƙwallon ba kai tsaye alƙalin wasa ya ce a ci gaba da wasan, da Barcelona ta ci gaba da ƙoƙarin gina kanta akan wannan abin da ta dawo daga hutun rabin lokaci da shi a cikin ranta. Amma lokacin da aka riga aka dawo wasan, wannan abin ya riga gudu gabaki ɗaya bar su, saboda an ɗauki lokaci kafin aka da aka ci gaba da murzali da a cikin wannan wasa ko shakka babu. To yanzu bayani shine mintuna 45 na biyu da za a fafata a wannan wasan. Dan yanzu an yi 45 na farko ne. 45 na farkon an buga ta kashi biyu ne. Tunda yanzu an tafi hutun rabin lokaci ne a wasan, sai bayan makonni 3 za a dawo. Wannan hutun kamar hutu ne da yake cike da haɗari iri-iri kala-kala ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Tambayan a nan wurin shine, shin Atletico Madrid tana iya takawa Barcelona burki a wasa na biyu? Shine tambayan da nake taiwa kaina, kuma gaskiya na gane cewa akwai rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ko shakka babu. Kafin nan ya kamata a ce Rafinha ya dawo. Kafin nan ya kamata a ce Marcus Rashford ya dawo. Kafin nan Pedri ya kamata a ce ya murmure. In har Barcelona ta samu cikakkiyar toganta, shin Atletico Madrid za su iya da su? Mai horaswa Hansi Flick na Barcelona ya bayyana cewa suna buƙatar magoya bayan su 100% su fito domin ganin cewa sun dangana wannan filin wasa na Camp Nou, sun yi yaƙi tare da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na minti 90 domin ganin cewa sun yi yaƙin samun tikitin dangana wasan ƙarshe na wannan gasa. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya ce ba su isa su ce yanzu haka ba za su iya dangana wannan wasan ƙarshe na gasar cikin kofin, wato Copa del Rey ta ƙasar Spaniya ba. Ya bayyana cewa wasa ba ta kammala ba, har yanzu akwai sauran wasa. Kuma ya ce Barcelona a mintuna 45 na biyun da za a fafata, kashi na farko suna iya nasara da ƙwallo 2-0, kashi na biyu su nasara da 2-0 domin ganin cewa sun mai da wasan sabo, kamar da Hansi Flick mai horar da 'yan wasan Barcelona ya bayyana a daidai wannan gabar. Bayani shine suna da dama, saboda maganar zira ƙwallo ba matsalar su ba ne, amma kuma idan har suka da suka yi nasara a wannan wasan, kai tsaye ta nuna cewa Atletico Madrid shirme ne su. Billahi lazi, ku ci 4-0 wasan farko, a doke ku wasa na biyu da 5-0 a kore ku. Ko da ke mun ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ma a filin wasa na Camp Nou, Barcelona ta shuka musu irin wannan tsiyan ta kuma sallame su a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Bayani shine a wannan karan ba ma Lionel Messi, babu ɗan wasa Neymar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona duka a wancan lokacin. Yanzu su Lamine Yamal ne, akwai jan aiki a gaban su idan har suna son kafa tarihi a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Hansi Flick ya yi bayani sosai tare da yin ƙorafi iri-iri kan yanayin yadda abubuwa suka faru a cikin wannan wasan.
Flick a bayaninsa ya bayyana cewa tabbas yana alfahari da jerin 'yan wasansa saboda rawar da suka taka a cikin wannan wasa, duk da yawan raunuka da ƙungiyar take da shi a daidai wannan lokaci, a cewar mai horaswa. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya soki alƙalin wasan da ya alƙalanci wannan kara, inda ya bayyana cewa tabbas ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta zira babu satar gida a ciki ko na minti guda. Yace kuma an ɗauki minti 7 ana ƙoƙarin fito da inda aka yi laifi domin ganin cewa an kashe wannan ƙwallo da Barcelona ta zira, kuma a ƙarshe sun cimma burinsu da ganin sun cire wannan ƙwallo a lissafi gabaki ɗaya. To, ni dai a wannan layin da suka zana, layin ya nuna cewar ɗan wasa Lewandowski kafas tana satar gida. Mu bar zancen haka kawai. Tunda ai ba ainihin na'urar ba ne ta tabbatar da cewa ya shiga satar gida. A layin da su suka zana ne. To ya muke da tabbaci na cewa layin daidai ne ko ba daidai ba, tunda mutane ne suka zana layin? To shine inda tambaya na yake guda ɗaya a daidai wannan gabar kawai. Babu da tabbaci, don haka kawai zancen mu ajiye shi a gefe mu ƙara gaba kawai, shine rufin asirin mu. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa alƙalin wasa shine tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta taka wasa irin yadda ta taka, ta dinga dukan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da take so, kuma ba tare da an ba su kati ba ko na minti guda. Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bata taka wasa da kyau mintuna 45 farko ba, inda yake sun ba da ƙofofi tare da damar makiyo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da ganin cewar duk sun zira waɗannan ƙwallayen. Flick ya bayyana cewar 'yan wasan Atletico Madrid sun nuna yunwa tare da wato kuzari da kuma jiki da suka saka na ganin cewar sun zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda shi ma ke son ƙungiyarsa ta yi, a cewar mai horaswa. A zuciya na nake, to yanzu ka fara bayani, Flick. Ni lokacin da ke karanta bayanin mulki, yanzu ka fara bayani. Ya riga kammala bayanin a nan wurin, inda yake tawagar 'yan wasansa ba su taka rawa mintuna 45 na kyau ba, sun ba da ƙofofi tare da damarmaki wa jerin 'yan wasan Atletico Madrid, sun kuma hukunta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a waɗannan lokutan. Kamar da ya bayyana, 'yan wasan Atletico sun nuna yunwa tare da kuzari na zara ƙwallaye, kuma shine abin da ke so ƙungiyarsa ta nuna a cikin wasannin da take taka. Magana ya riga da ya kare. Abin da suka rasa kenan gaba ɗaya cikin wannan wasan. Abin da suka rasa kenan. Amma kaga wannan ƙwallon da aka kashe, da a ce an ci gaba da taka wasan nan kai tsaye, ina gama da Barcelona ta yi wani ba cikin wannan wasan. Amma abin da ya faru ya riga da ya faru. Yanzu da a ta zancen da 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 wanda kuma gaba ɗaya lissafi ne da ba zai yi ba tun da an riga an wuce wajen. Flick, kamar da na gaya maka, ya bada tabbacin cewa ya sauya Marc Casado ne a cikin wannan wasa saboda katin gargaɗi da ɗan wasan ya karɓa, kuma yana ganin cewa komai na iya faruwa a bashi jan kati a cikin wannan wasa. Flick ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan sa tabbas sun yi gwagwarmaya a cikin wannan wasan, amma tabbas ba wannan ba ne karo na farko da suka saba yin gwagwarmaya a wannan kakan wasan, suna farfadowa kuma su samu nasarori a cikin wasanni, kamar da ya bayyana. Yace haka ne, ba mu da ja, mun ga abubuwa da dama sun faru a cikin sassanin Barcelona, da a ce ma ababen da suka faru suna iya binne ƙungiya, da Barcelona yanzu bata kai wannan matakin ba, ko shakka babu, la'akari da irin gwagwarmaya da ce a farkon kakan wasa. Amma yanzu farfado ƙwarai kuwa, sun farfado. Wannan wasan lissafi ne kawai riga ya rincaɓe, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid sun gano lagon ƙungiyar ta Barcelona, suka rigiza, suka rusa komi. Na ga maka, tun daga saman gidan suka fara rushe gidan, sai da suka rushe gidan gabaki ɗaya, suka binne gidan. Haka suka yi Barcelona karankata kam. In ka zo kana iya cewar ma babu wata ƙungiya da ta zo wannan filin wasa, Atletico Madrid ne kaɗai ta buga wasa da ita da kanta, ta kuma samu nasara da ci 4-0. So waye zo a Barcelona? Babu, babu wanda ya zo, ba wani wanda zaka iya cirewa ka ce gashi ya taka rawa, saboda manyan waɗanda suke taka rawa su ne suka yi ta kwafsa. Gwanda gwanda Lamine Yamal ya ƙoƙarin saka wasu abubuwa su faru nan da can nan da can, amma ina, na ga maka abubuwa sun gagara faruwa ga baki ɗaya. Mai tsararra gashuwa gasha da kullum muke ba masa shi yana ɗaya daga cikin mutane da suka kwafsa a cikin wannan wasa. Eric Garcia shi ya da ƙwallon ba. Eric Garcia da Joan Garcia, yaya da ƙani kenan, suka haɗu kawai suka haɗa ta'asa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To ya za ku yi wannan bugun ƙyallin? Ku amince da shi kawai. Ku karɓi dukan da kuka sha, wannan matsar man gyaɗan da aka muku, karɓe shi, ku jira kawai lokacin da kulikulin zai soyi ku cinye. Sai ku jira wasa na biyu a filin wasa na Camp Nou, in sun zo ku ɗauki fansa. Kuma ku gasa musu gurasar malo a hannunsu kawai a wuce wajen, ko shakka babu. Za mu jira mu gani, akwai sauran wasa. Akwai sauran wasa ƙwarai da gaske. Akwai sauran wasa a filin wasa na Camp Nou nan da makonni 3, wanda idan an kammala wasan ne za mu sani shin yaya ne Hansi Flick da tawagar ɗan wasansa lissafin zai kasance a cikin wannan kara, ko shakka babu. Ka san me? Yanzu akwai sauran aiki a ƙasar Ingila. Mu je fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu ji inda zance kwana a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske a wannan gasa, ko shakka babu. Mu dangana domin ganin cewar mun ji menene Arsenal ta buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a wato karawan da suka yi. Manya ya ce akwai wani sabon kamfani da aka buɗe na sai da kwalabe.
A ƙasar Ingila ba na gani ya ce wai Arsenal za su yi abin da suka saba, sun ɗauki hanya a daidai wannan lokaci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me ni na muna bayan an karkare wasannin gaba ki idan ka san lokaci ɗaya Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico suka buga, lokacin Arsenal suka buga. Dan ni da na tashi na lissafa na tunani, nace wasan Atletico da Barcelona sai ya fi ɗumi akan karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Sai na mai da hankali kan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Atletico Madrid. Dama lissafin shi da idan an tashi sai in koma in kalli wasan Arsenal da Brentford. Da na gaya manya manya ce min ai an nika Arsenal, an tashi kashe su, wa mutuwa dawo, bai gaya min abin da Arsenal din suka yi ba. Da na kalli wasan kuma sai na fahimci cewa kamar cewar kashi 50-50 ne. Kowa ya samu damar makin da ya kamata a ce ya samu nasara a wannan karawa. Nace kai manya, kai manya, kana da tsiya wallahi tallahi sai an hana ka shinkafa da rana wata rana gidanka. Amarya ta ce in Arsenal ba su ci kofin nan ba za a baka ba. To wallahi tallahi mama in ɓoye mu ba ta ce babu shinkafa sai Arsenal su ci kofi, yanni za ka gane baka da wayo. Saboda bayan da za a yi, ko da yake ka san dan manyu ne, bayan da za a yi ka zo ka same ni ka ni ba ruwana da adawan ku, ni damuwa na an kalli abu yadda yake ne yi bayani akai. Na je daga kowa ya samu damarmaki. Arsenal sun samu isassun damarmaki wanda da Martinelli ma amfani da damar da ya samu na ƙarshe a cikin wannan kara da yanzu wani labari muke. Saboda ya kamata wannan damar da ya samu a minti na 94 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford su ɗauko wannan ƙwallon a raga. Na ga maka ni da kalli wannan damar ne nake to wai ko wannan damar ne da aka yi ɓari magoya bayan Arsenal suka samu wannan bayanin a cikin zuciyarsu na cewar wannan shekarar ba su ba maganar lashe kofi ma gaba ɗaya. Don wanda na gani na maganar wallahi abokina ne sosai. Abokina ne sosai sosai, daga yana bayani kan Arsenal yana cewa shi yanzu ya sallama, wallahi ya san ba za su ci kofi ba, ya haƙura, musamman ma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akwai wani ƙwallo da aka ce lokacin da Declan Rice zai ba da ƙwallo ke bayar, lokacin da Declan Rice ya kamata ya buga ƙwallo ya ba da ƙwallo. Nake to ba lissafi ne, yaya ne matsin lambar ne ko menene, Allah kaɗai ya san bar ni ba san me ke tunani ba. Ita ma Brentford ta samu nata. Igor Thiago akwai damar da ya samu kafin hutun rabin lokaci ya buga mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal David ya tura wannan ƙwallon. Duk damar maki ne masu kyau da kowace ƙungiya a cikin su tana iya samun nasara, duk da mintuna 45 na farko a cikin wannan wasa ma gabaki ɗaya mintuna ne waɗanda ya zama na cewar ba a ba da damar maki jerin ƙungiyoyin guda biyu sun yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga ba gaskiya. Amma dai yanzu tazarar maki 4 ne gabaki ɗaya tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma Arteta ya yi sauye-sauye har guda huɗu kafin fara wannan kara gabaki ɗaya. Da na kalli togar Arsenal ɗin na ce to menene Arteta yake shiri a nan gurin, Allah kaɗai san mar. Ya fara da Gabriel, wato ɗan wasa Victor Gyökeres, wanda na fahimci bayanin cewa yana kan ganin sa yana zira ƙwallaye. Christian Mosquera ya dawo, Piero Hincapié shi ma ya dawo togar ƙungiyar ta Arsenal, da kuma Eberechi Eze gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske duk sun dawo a cikin wannan kara, amma ka san me, Eberechi Eze nan billahi lazi maganan gaskiya shine yana kawo kuma baya wa Arsenal ne ma shi kan in yana buga wasa ma gaskiya suna buga ne da mutum 10. Billahi lazi Ezen nan har yanzu bai gane me ake ciki ba a cikin sansanin ƙungiyar wani gaba ta Arsenal. Ka san ba wanda ya kai ni kare Eberechi Eze, saboda wallahi yana burki, ya iya ƙwallo, ya mugun iya taka wasa, ya san menene murzali da musamman idan ka kalli shi a Crystal Palace. Amma fa a nan wurin alhajin Allah gaskiya har yanzu bai gane menene abin da ake ciki ba. Yana da aiki da yawa a gabansa, yana da aiki ja a gabansa kafin ya gane ina ne aka dosa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya zo babban ƙungiya ne yanzu. Ka san akwai wanda in suna ƙananan ƙungiyoyi suna jin su sarakuna, sai abin da suka ci shi da ai. Yanzu ka zo na akwai sarakuna da dama waɗanda suke buga gurbi ɗaya tare da kai, dole ka tashi ka tsaya. Kuma da alama wannan matsin lambar ne har yanzu bai amince da ita ba, kuma bai ma sanya ne zai da ita bai zuwa yanzu gaskiya. Da aka cire shi a hutun rabin lokaci ana sako Martin Odegaard, kaga yadda wasan ta sauya gaba ki ɗaya. Odegaard sai kai Arsenal ga mataki na gaba a cikin wannan karawa, ya tallafa musu suka riƙe wasan kuma suka samu nasarar zira ƙwallo. Amma da a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta warware wannan ƙwallo, ina ga bayan mintuna 9 ne gaba ki ɗaya daga nan shikenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, captain ɗin nata shi ma ɗan wasa Martin Odegaard kawai sai ya bacci. A raunin nasa ya fama, menene abin da ya faru Allah kaɗai san masa. Kuma ka san na zauna a nan akan wannan kujerar ba, na zauna daga lokaci zuwa lokaci na yi ta bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, rashin takarar gani da suke a wajen gida da irin gwagwarmayar da suke a wajen gida. Abin da ya dawo da ni ga wannan mataki na wannan bayani shine kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal.
Yace lokacin da Arsenal ta zira ƙwallo, ko kuma bayan ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford kai ta zira, afuwan, yace bayan wannan ƙwallo da Brentford ta zira ta warware ƙwallon da Arsenal ɗin ta zira mata, yace daga nan sun gagara riƙe wasan gabaki ɗaya. Sun gagara yin ababe ta hanyar da ya dace, sun gagara saka kansa a matakan da ake buƙata, sun bar wasan wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford an gida tashin hankali a cikin sa. Sun gagara cire ƙwallo ta hanyar da ya dace, sun kai ta ba da bugun kusurwa da bugun tazara da jifa a gurabe masu kyau da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a ƙarshe ta yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan ababen ta kuma samu nasarar warware wannan ƙwallo, kamar da mai horo sun yi bayyana. Shi da kansa ya faɗa, Arsenal a wannan shekarar yanzu haka a wasannin da ta murza a gasar ajin Premier guda bakwai ta ɓarar da maki a huɗu daga cikinsu. Mu za mu zo mu zauna a nan muna ta bayanin cewar City ne ba sa nasara, City ne ba sa ƙoƙari a wannan shekaran, ga waɗanda ya kamata a ce yanzu sun ba su tazaran akalla wani maki 15 ko 10, su ma sun gagare komai. Tazaran makin gabaki ɗaya yanzu maki 4 ne kacal tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kai kana tunanin da City ne suka samu wannan damar ba su lashe kofin nan gama ba ne? Billahi lazi ba Pep yana ta maganan wai ƙananan yara ne wa mutu. Allah in dai samu nasarar shiga gaban ka da maki 7, maki 7, ko da ƙaramin tawagan Manchester City ne a rado baka isa ka kama shi ba. Ni na gaya maka, ai daga 7 sai dai a fara zancen 10, 10 sha kawai, ya tafi, ai ya tafi. To amma Arsenal da Arteta, a'a, matsin lamba ne, gwagwarmayar mene ni ban san musu ba. Nagartar yan wasa in ka duba akwai shi, duk wani abu da kake buƙata kayan aiki na lashe kofi Mikel Arteta yana da shi na gasar ajin Premier nan. Sun yi fafutukar neman lashe kofin shekara nawa a jere, uku, yanzu ga na huɗu, amma har yanzu suna ƙoƙarin gwada mana kamar ba su fahimci menene abin da ake buƙata irin wannan lokacin ba. Haba da Allah. Abin yana bani takaici wani lokaci, billahi lazi. Saboda da yawa daga cikin musallama wannan kakan wasan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne, amma kullum irin waɗannan wasannin suna ƙara jawo Manchester City ne a jikinsu, suna cewa ku zo, rikicin bai ƙare ba, ku zo mu tafi, rikicin bai ƙare ba, akwai sauran fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Lamarin Arsenal sai su, lamarin Arsenal sai su. Kuma na yi bayani dama, na ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ƙungiya ce wacce ana iya cewar yaƙi ne za a yi tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu da suka fi amfani da wannan zance na maganar bugun kusurwa, bugun tazara da wato bugun lungu da jifa gabaki ɗaya. Kuma kaga ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta warware daga jifa ne, jefo ta aka yi, ƙwallon ta kai ga matakin wane ne sunansa wai ke menene, Louis Potter ya dasa ta da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shikenan, magana riga da ya ƙare. Daga nan Arsenal ta gagara ta baka wani abin kirki, sai da aka kai matakin da Martinelli ya sa kai ko ni na samu wannan damar da Martinelli ya samu sai na ci. In ga ma gaskiya, a ranar zira ta zan yi a raga da bala'i sai na ci. Ko dan in saka ƙungiya na a mataki mai kyau fafutukar neman lashe wannan mai kofi na gasar ajin Premier. Ya kamata a ce tazaran ya koma maki 6 ne, amma Arsenal yanzu ta rage shi ya koma tazaran maki 4 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta yana ta bayani zuwa filin wasa na Brentford yana da wahala. To gashi dai yanzu kaje maki 1 ka tsira da shi, shikenan. Za mu zuba ido mu gani wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tun da zagayen wasanni na gaba ƙungiyar ta Arsenal za ta murza leda ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves wacce take kasan teburi yanzu haka a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kai mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su. Sansanin Manchester United, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kafin mu san inda dare mana a daidai wannan gabar gaskiya. Yanzu dai an ce wai Man U sun buɗe sansanin karɓan duk wani takardu na kowane mai horaswa wanda yake buƙatar aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Nace to bari za mu yi magana gaskiya. Za mu gani wane ne yake da takardu a hannunsa. In kana so ka nemi wannan aiki, sai ka dangana domin ganin cewa ka ba da takardun ka mahukunta su bincika su gani. Wani lokacin gana da kai ya zo za a kira ka kaje a gana da kai kafin a yanke hukuncin shin kai ka dace da wannan aikin ko kuwa. Kuma an bayyana cewa har da shi karan kansa Michael Carrick an ce masa ya mika takardunsa idan yana son wannan aiki na dindindin. Na ce Allah ya biya manyu, wallahi ta'ala Allah ya biya manyu, na ga maka. Har da Carrick shi da yanzu haka ma aikin a hannunsa yake, shi ma an ce ya mika takardu, wanda shi fa yanzu takardunsa da zai mika ga baki ɗaya shine wannan aikin da yake. Aikin da yake yanzu a nan ne zai bada bayani cewar shin zai iya koko ba zai iya ba. A nan ne duk zai karkare dukkan wani zance na maganar karɓan, wato menene, karɓan dukkan wani abu da ya shafi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na dindindin a daidai wannan gabar. An bayyana cewa Carrick ɗin a halin yanzu tabbas shine kan gaba a cikin jadawalin masu horaswa wanda suke son karɓan aikin horas da 'yan wasan Manchester United. A cikin wannan jadawali akwai sunan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, tsoho wanda ya ajiye aiki ƙwarai da gaske, Roberto De Zerbi. Ana ganin cewa akwai mutane A cikin sansanin Man U wanda suke sansa 100% a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu, kuma suna so ya karɓi wannan aiki. Amma kuma ajiye aiki da ya a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, suna ganin cewa kamar alamu ne na cewa in an samu matsala da shi zai iya ajiye aiki a kodayaushe. Kasa Allah, da safe muna magana a ɓangaren na ga a talabijin ne da turanci ne wannan bayanin gabaki ɗaya. Na ce mai horaswa Roberto De Zerbi yana kasuwa ƙwarai da gaske, kuma akwai mutane a cikin sassanin Man U wanda suke sansa. Na san da wannan zancen dan an mun tambaya ne kan maganar masu horaswa da Man U take shirin kawowa bayan rahoton da ya fito na cewar an buɗe sassanin karɓar takardu daga masu horaswa wanda suke da sha'awar aikin horas da 'yan wasan Manchester United. Ne wannan bayanin na ce amma kuma shi mai horaswa ne wanda zai buƙaci wani mataki na mamaye abubuwa a cikin sassanin Man U, zama da cewa shi ne yake da hukuncin a hannunsa, ba wani ba ne yake da hukuncin a hannunsa. Wallahi duk wannan bayanin ya fito dalla dalla, har da wannan zance na maganar yana buƙatar wani mataki na yanke hukunci a hannunsa gabaki ɗaya. Aka ce to in har za su ɗauke shi, sai sun sauya wannan abun kamar da shi ma Thomas Tuchel, mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila, yake buƙatar wannan abun. Duk da shi yanzu akwai rahotanni da suka ce sabunta contract zai tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, ana iya cewar shi babu shi a cikin wannan lissafi gabaki ɗaya. Akwai Julian Nagelsmann, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus, wanda shi ma akwai mu'amala mai kyau tsakaninsa da mai wato ɗaya daga cikin manyan daraktoci da suka shafi ɓangaren cefano sabbin 'yan wasa. In baka manta ba, Christopher Vivell shi ne mutumin da suke da mu'amala mai kyau da Julian Nagelsmann, kuma ana ganin cewa idan har zai karɓi wannan aiki shi kuma matsalar ita ce sai bayan gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026, tunda ƙasar Jamus a hannunsa take. Kaga ana cewa lissafin yanzu ya ƙara faɗaɗa ma kenan dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Carlo Ancelotti ma na shirin sabunta kontragi ne da ƙasar Brazil, inda ake tunanin zai kai shekara ta 2030 a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kaga shi ma ana cewar babu shi a cikin lissafin gabaki ɗaya daidai wannan gabar. To yanzu dai Man U an bayyana cewa tana tattauna a cikin gida har yanzu. Suna nazari kan bayanin masu rasuwan gabaki ɗaya tare da ƙoƙari na ganin cewar sun yanke hukunci ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din tana ci gaba da tattaunawa ne a daidai lokacin da suke ƙara ba da lokaci Michael Carrick na ganin cewa ya samu musu tikitin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Akwai sunan Andoni Iraola a cikin lissafin, akwai sunan Marco Silva mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham duka a cikin lissafin. Ƙananan masu horaswa ne na ƙananan ƙungiyoyi waɗannan duka. Iraola, Oliver Glasner, Marco Silva duk ba za su yi horar da manyan ƙungiyoyi ba, saboda za su zo da wani takamaiman bayani da suke so a yi, 'yan wasan ko ba za su yi ba. Gama gaskiya kenan, ba abin da zai sa su yi. Wato shi ma mai sunan shi da zabi zai zo ai ya haɗu da 'yan manyo suna da rashin mutunci a zai kani. A to minti nawa ne manyo ka? A to me sunan shi Amorim me muna magana, ana magana Fabregas kaza da kaza, wa mutuwa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Como. Nace musu menene Amorim bai ci ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon? Babu. Ya lashe komi da komi, gasar zakaru ne kawai bai ci ba. Da ya zo Man U kaga yadda aikin ya bashi wahala, ya ji jiki, da ƙarshe aka yi faɗa da shi ma ya zo aka kore shi gaba ki ɗaya. To kowa ne in dai babban mai horaswa, in dai ƙaramin mai horaswa ne da yake tasowa yake ƙoƙarin zama babba, duk waɗannan aikin sun yi musu girma. Ka zauna a matakinka, su Crystal Palace ɗin nan, Oliver Glasner, Andoni Iraola AFC Bournemouth, kai zaman ka a wurin shine rufin asirinka. Kana ƙara gaba kana zuwa babban ƙungiya, a nan ne asirinka zai tuni gaba ki ɗaya. Maganar gaskiya kenan, a kyauta na gaya maka. Sir Jim Ratcliffe, wanda yake da mallakin ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya zauna ya wasu dogon jawabai na ga maka, ya maganganun banzansa, ya kawo siyasa cikin al'amarin ƙwallon ƙafa. Mahukunta ƙasar Ingila sun fusata, sun ce fito ba da haƙuri, sai fito ne ma afuwa. Yace ka ji ƙaryar banza, ashe ma zancen yake so. Muhammad Salah a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya kafa tarihi ƙwarai da gaske, inda yanzu haka ya zo kankan kanda tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Stevie G, wato Steven Gerrard, kan lamarin da ya shafi maganan wato ba da tallafin zira ƙwallo a raga. Ya ba da tallafin zira ƙwallo a raga guda 92 a gasar ajin Premier wa Liverpool, wanda wannan ya sa ya zo kan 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 da Stevie G a wannan lissafi. Amma kuma a jadawalin gabaki ɗaya ya zarce Steven Gerrard da guda ɗaya, saboda ya ba da tallafin zira ƙwallo lokacin da yake murzali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda hakan yana nufin cewa yanzu Salah yana mataki na biyar a jadawalin ba da tallafin zira ƙwallo gabaki ɗaya a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Bayanai sun tabbatar da cewa Liverpool har yanzu tana fatan cewar Ibrahima Konate zai sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin ƙungiyar. Duk da har yanzu babu wani zance, suna fatan cewa zai bi irin sahun da Virgil van Dijk da shi da Mohamed Salah suka bi ƙarshen kakan wasan da ta gabata Domin ganin cewa ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin. Za mu jira mu gani. Eh, muna jira kai mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. A wani ɗan takaitaccen zama ne da aka yi, Gianni Infantino, shugaban hukumar ƙwallon kafa ta duniya gabaki ɗaya, da aka zo ƙarshen zaman ya ce ya kamata a tafawa wato Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Alexander Ceferin da shi da Nasser Al-Khelaifi gabaki ɗaya, saboda a ƙarshe gabaki ɗaya ƙwallon ƙafa ta yi nasara. Abin da ya bayyana kenan, ce ƙwallon ƙafa ta yi nasara, yasa dole a tafa musu. Wanda hakan ya biyo bayan maslaha da aka samu tare da kulle yarjejeniya da aka yi kan maganar gasar cin kofin Super League da Real Madrid ita ma ta ajiye wannan zance a halin yanzu a gefe. Eh, an ajiye zancen kamar da suka faɗa a cikin bayani cewa suka yi a yanzu an ajiye zancen a gefe, ka gane cewa za a dawo kenan kanta. Sai dai in kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta aiki tukuru, to shine ba za a koma kan wannan zance ba gabaki ɗaya. Amma ni na sani za a dawo. Matsalar shine ko in ka dubi bayanan gabaki ɗaya kaga yadda shi Al-Khelaifi yake ta zuga Florentino Perez, kawai ka san Perez ya tsufa ne yanzu kawai, na gaya ma wallahi ya tsufa ne. Dada ne idan ya yadda in zama ƙuli-ƙuli, in gaya ma gaskiya. Billahi lazi ba zai yadda ba. Florentino Perez ba a radun Allah ba za a yi rikicin duniya an gaya maka. Zai ce ƙarya suke, shine yake da ragamar duk wani abin da ake buƙata ya kasance a hannunsa, don haka dole sai an yi biyayya akan abin da yake so. Florentino Perez ta lokacin da yake da hatsarinsa ne zai tsaya na jira maka ɗan kyauta ya tashi kafin ya ɗauka. Billahi lazi da yanzu an ciro miliyan 500 an sai kowa da kowa a duniyar ƙwallo an kai su Madrid. Ba ruwansa. Wanzu da ake ta bayanin salo dabaran wasa, zai zaunar da mai horo ya ce rubuta masa sunayen ƙwallon da yake so ya bashi. Zai rubuta ma, zai fita kawai zai je ci, to shikenan. Wane wane a kira ƙungiyarsa, za mu saye shi, nawa suke so. Yanzu zaka ga an cika Madrid da yan ball haka ba ka suka zai so tashi ɗaya su Benzema da su Cristiano da su waye waye sai su tashi ɗaya ba. A to wannan ka sani jadawali ne kawai aka bashi sai duka wanda ya ga dama shikenan aka wuce wajen. Da ne wallahi yanzu sigari takar zuciyan gabaki ɗaya tsufa ya zo, to abin ya tari ya yawa kaka yi sai dai a ci gaba da laɓa kawai. Yasa ake ta su haƙuri ana maslaha da shi, su Al-Khelaifi suna kawo bayani yana haƙura na cewa ba komai, a ajiye abu kaza a gefe. Ha ba wa kai dai bari da Allah. Baba Perez kawai lokaci ya fa ka ba da wuri ne kawai yanzu gaskiya, ka bari a bawa yara aikin nan a ga yadda za su dinga ka zafin kai a cikin al'amura, shine daɗin abin da muke so, daɗin ƙwallon kenan ayi. A ɓangaren ɗakin jinya na Real Madrid, Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewar gaskiya fa akwai matsala dangane da raunin sannan, dan an ce har yanzu yana cikin ciwo, kuma ana ganin watakila jinyarsa zai kai makonni 6 zuwa 8, wanda hakan zai kai shi watan Afrilun 2026 da muke ciki yanzu haka. Nace to Bellingham ne gaskiya lissafi ya kwaɓe Madrid kalan al'amarin raunin ka gaskiya. Gaskiya raunin kan nan wannan karan tashin maci kowa da kowa. A gefe guda shi ma Kylian Mbappe kwana 2 kenan a jere an bayyana cewar bai atisaye tare da tawagar 'yan wasan Real Madrid ba a filin atisaye, inda yake ci gaba da zama a ɗakin ɗaga nauyi. An bayyana cewar da yiwuwar Mbappe yana iya rasa karawar Madrid a ranar Asabar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To a nan kuma bayanan sun tabbatar da cewa shi kuma Dani Carvajal, kaftin ɗin ƙungiyar ta Real Madrid, an riga an kammala yin sulhu, an shirya dukkan bayanai da ake buƙata, zai dawo a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid ɗin da Real Sociedad, zai taka wasa a cikin wannan karan bayan ganawa ta kyau tsakaninsu da Arbeloa, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kai, ni ma ganawa tsakanin da ku ta kyau. Mu tara sanyin safiyar Asabar kawai mu ga yadda abubuwa za su kasance. A daidai wanda gaba na ka ƙarshen faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.